Maimaitawa wanda ya mana don tunawa da manzon Allah da neman albarkacinsa da kuma hidima. Ana wankan juma'a da sabulu, ai tsafta ake so. Ai wankan juma'a ana yi da sabulu.
Amma malam, sai ya mutu ya wanka na da sabulu da sai ya yi na.
Eh, haka ne, duk ba laifi haka. Eh, alhamdulillah, inda sabulu aka yi ba laifi ba ne, in ma ba da duk ba laifi ba ne, inda zai sa a yi ba laifi ba ne. Yawa, a baitin da za mu tashi a wannan wuni, a Shehu yana farawa da haka, yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa azkuruhu inda habibi. Ina ji ba shi manzan Allah ina tami ina tuna shi inda habibi, a wajen masoyina. Idan na je gaban wanda yake so na, zancen da zan masa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ji ana fahimta ba? Walam aku li ansabu, bai kasance ina mantawa da shi manzan Allah ba, waqatal ajnabiyil mukaddari, a lokacin da na haɗu wani mutum ba ajame mai gurɓata mun rayuwa, ko masoyi ko mai ɓata maka rai. In ya haɗu da masoyi, ya ce hira annabi ne a gabana. Maƙiyina ma zancen annabi ne a gabana, ba tunaninsa ba. Ina ji ana fahimta ba?
Na'am.
In ya haɗu da masoyinsa, zancen da zai masa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya haɗu da maƙiyinsa, zancen da zai masa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wani maƙiyin Shehu Ibrahim ya rasu, sai ya ta kuka. Aka ce, me yasa kake kuka ga maƙiyi ne? Ya ce, ai suke kora bayi zuwa ga Allah, shi ya shagaltu da ni, na shagaltu da manzon Allah. Yana ji ana fahimta ba? A shine baiti na farko. Baiti na biyu: walastu ara mustahsanan, ko bai zamo ina ganin wani abu mai kyau in dubi wannan abun in ga ya burge ni ba. Duk wani abin da bayi suke kallo yana burge su, Shehu ya ce ni ba shi ne yake burge ni ba. Me yake burge ni? Ya ce gairu wajehi, in ba fuskar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fuskar annabi nake halartowa ina tami in ga abu mai kyau, ko a zahirin in gan shi, ko a yaƙini in halarto shi. To abin da ke burge ni ba kallon wani abu ba. Duk wani abin da ka san yana burge ni, Shehu yana cewa in ba fuskar annabi ba, wannan abun ba burge ni yake ba. Abin da yake burge sauran halittu suna jin daɗi, ni in kalli fuskar manzon Allah ita ce abin da take burge ni. Falaisa jamalu, Shehu ya ce wani kyau bai zamo, babu ma wani kyau, gairu wajahi mudassiri, in ba fuskar wannan manzon Allah ba, almudassir, wanda a ce ya ayyu almudassir in fa anzir ɗin nan. Almudassir sunansa ne, abin lullubewa da bargon rahama. To fuskar sa ce kawai ita ce mai kyau, amma duk abin da ba fuskar annabi ba, ya ce ba ya burge ni ba, mai kyau ne a gona ba. Muradiya, ya ce ni buƙata ta, muradina shine baiti na uku, kauni in kasance al-mustafa aina ainihi. Ni ne ainihin sirrinsa, da na wuce ya zama shi zaka tuna. Da na wuce ya zan annabi zaka tuna, ba ni ba. Ya ce ni abin da nake so in samu kenan. Wannan tawari'u ne. Ya ce wa illa, in haka bata samu ba, fa mauti fihi shauqan, in kare a cikin shauƙinsa, in kare a cikin soyayyar shi manzan Allah. Shauƙan li unsuri, shine shauƙin usulin rayuwata, shine begen rayuwata gaba ɗaya. Wannan tawaru'u ne ya shiga. A sai baiti na huɗu ba: walau la tizazun fil janani bi nurihi, ya ce ba dan jin daɗin hasken manzan Allah fil janani a cikin aljanna ba, ba dan akwai hasken manzan Allah a cikin aljanna ba, sai ka ce kullu mubassari, ai dukkan mai basira, dukkan mai tunani, mai hankali, lama hanna na hawar kulli, da ba zai zo ta zame masa wajen dawama ba. Inda ba annabi, me za ka yi a wajen?
Lalle.
Wajen da ba manzan Allah, me za ka yi a wajen? Dan akwai manzan Allah a cikin aljanna mu muke buƙatar mu je. Da babu aljanna, babu hasken manzan Allah, Shehu ya ce mu ba ruwanmu da ita.
Kwarai kuma.
Wa ridwani min Allah akbar, yarda Allah ta fi aljanna daɗi, kuma Allah ne ya faɗa haka.
Kwarai.
An fahimta ba? A wani wajen.
Baituka na makusanta Allah.
Na'am.
Shi diwani kullum abin da nake cewa yaƙini ne. Kafin mu dawo, ya ce jullu fikiri ba fi ma'ali Ahmad aljammin nawali. Mafi yawancin tunani gaba ɗaya fi ma'ali Ahmada, yake cewa in ɗaukaka sunan manzan Allah ne. Ni bayani na baka san annabi ba, in sanar da kai shi. Jammin nawali shine matattara dukkan alkhairan da muka samu. Amma fa shi annabin nan innahu haqqan, ka sani a cikin gaskiya, ko ka yarda ko baka yarda ba, raji'i da shi nake kwana, ban taba kaiwa 24 hours bai zo muni ba.
Allahu akbar.
Warrafiqi fi majali.
Na'am.
Kuma shine abokin tafiya ta a ta wajen yawace yawace na, ban taba rabuwa da manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai shehu yana cewa duk duniya garin da kaje, malamin da ya ce ba ruwana da Shehu Ibrahim, ya ce ya sa ransa a cikin inuwa, a garin akwai almajin Shehu Ibrahim ya fi shi. Duk duniya, duk wanda ya ce ba ruwana da Shehu Ibrahim, a garin da yake akwai almajin Shehu Ibrahim ya fi shi.